Assalamu alaikum jama'a, barkanku da zuwa wannan channel ɗin mai suna Age of Global TV. Da yawa cikin wannan bidiyon za mu koya muku wato hanyar da ku fara samun kuɗi a shekarar 2021. Masana mafi yawancin kuɗi ba ku sani ba, yanzu a harkan samun kuɗi a 2021 nan gaskiya yanwa ya ƙara yin yawa, domin yanzu a cikin hanyar samun kuɗi da suka fito a 2021 za mu zaɓi ɗaya wanda yanzu ake amfani da shi, kuma mutane da yawa sun yi recommending ɗin, sun ce yana da kyau, ana samun kuɗin. Za mu muku bayani a cikin wannan bidiyon. Yanzu shine ku ci gaba da kasancewa da mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyon domin samun takaitaccen bayani. Dan uwa, idan har yau ne zuwa sabon yau zuwan ka wannan channel ɗin, dan uwa, ko ta kalmar talamin subscribe, ka taimaka ka danna mana ita, kuma sannan ka danna alamun ƙararrawa. To da haka da zaran wannan channel ta Egypt Global TV sun ɗaura bidiyo, za a ringa sanar da kai. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, dan uwa, mu shiga abin da ya kawo mu. So yanzu dai yan uwa, kamar yadda kuke gani, wannan shine application da ake mishi da suna Get Up. So kamar yadda kuke gani, Get Up wannan wani application ne wanda manyan celebrities ne suke bada irin talallukan su irin na film video da suke da sauransu. Zaka ringa musu liking sai suna biyan ka, kamar yadda kake gani. So na sani dai ko ka taba ganin shi kuma baka taba ganin wani application ba. Application nan ne mu dai ba bai samu isowa wajen mu da wuri ba sai kwanakin da muka samu, kuma yanzu shine muka ce bari muku takaicin video domin mutane da yawa sun yi amfani da shi, kuma da yan arewa ne sun ce yana yi da sauransu. Kamar yadda kuke gani dai, farkon shi idan ka shigo ne za ka zo ka wato ka clicking da mission, sai kenan ne za ka fara earning. So kamar yadda kake gani haka nan, da farko idan ka shigo ka zo mission, kawai liking din video zaka ringa yi, kamar yadda zaka ringa liking ɗin nan wajen, zaka taba inda aka ce wato wannan alamar like ɗin nan, shi zaka taba, za a tura ma kuɗin. So kamar da kuke gani, zan nuna muku wato akan domin yanzu na riga da na taba, na ga da na yi liking na iya yau, domin akwai iya abun nan adadin wanda zaka taba na kwana ɗaya, ba zai ka ƙara taba ba sai gobe. So kamar yadda kuke gani yan uwa, wannan shine dai account balance ina. Kamar yadda kuke gani, ina da 1,300 da naira 50. So kamar yadda kuke gani, yanzu zan iya zuwa in cire na kuɗin, amma kuma dole sai ina ga tunanin sai ya kai wato 2,000 ne zai yi in cire. So kamar yadda kuke gani, ina tunanin minimum withdrawal 2000 ne, kamar yadda kuke gani gashi na nan wajen, tukunnan zai yi in cire. So amma yanzu duk wanda ke so register wannan website din, zan shiga nun koya mashi da wato zai fara join website din. Yanzu dai bari mu shiga cikin Chrome browser na kamar haka. Yanzu kamar dai yanzu dan uwa dai, idan ka shiga cikin Chrome browser ka, zaka zo ne inda aka ce wato wannan wajen alamar searching ɗin nan. To akwai wani link da zan aje muku wato a comment na farko na wannan bidiyon. Yanzu yan uwa, mafi yawancin kuɗi na cin muku wato link a comment na farko, su ba sa sani inda yake. Wato za ku je ne inda ake yin comment, za ku kalla inda wanda ya fara yin comment, za ku kalla an ce ga link ɗin a rubuce. To wannan shine comment din, shine sai ku shiga ta cikin wannan link ɗin da aka sa wannan comment na farkon, sai ka shiga ka yi register. So kamar yadda kuke gani, yanzu zan zo ne wato in sa wannan link ɗin a nan wajen, link ɗin da zan aje muku wato a comment na farkon, zan yi amfani da shi wato a nan wajen. So yanzu kamar yadda kake gani dan waje, zaka zo inda aka ce wato wannan searching box ɗin nan, kamar yadda kuke gani nan wajen hakan nan, kamar hakan nan, zan sa wannan. So kamar yadda kuke gani, wannan dai shine code ɗin. Zan aje muku wato abun nan a comment na farko na wannan bidiyon, sai ku shiga. So bancin kun gama sa wannan link ɗin, kun yi clicking link ɗin hakan nan, bancin kun shiga, to yanzu zai mana loading ne, zai kai wato page wato da zamu yi register. So kamar yadda kake gani, idan wa lokacin da ya kama wato hoton wannan page ɗin, kamar yadda kake gani, abin da ya kamata ka yi, zaka zo ne nan wajen inda aka ce wato alamar email address, wannan passport, sai ka sa su ko guda biyu nan, zaka sa wayan nan guda biyu kamar yadda kake gani dan uwa. Zaka kalle su hakan na wayan nan, wato email da kuma passport. Nan wajen kuma zaka bar shi a inda yake, ba za ka taba shi ba daman lambobin haka. Idan kuma har ba wannan lambobin, to dan uwa sai ka kwafi wannan lambar sai ka saka shi kamar yadda kake gani gashi na nan wajen inda aka ce 187927, wato shine invitation code ɗinka. So bancin ka saka, zaka zo aka zo ka yi clicking, wato sai ka danna inda kake sign in. To ni yanzu zan yi amfani da abin da wani email ina ne, wato sai in register. So yanzu zan dan pause bidiyon sai ku kalla. So yan uwa dai, kamar yadda kuke gani, yanzu na gama cikawa. To zan zo yin clicking da aka ce wato alamar sign in. Kamar yadda kuke gani, ce mun "This phone number has been registered." To haka na nufin cewa kenan an yi register da wato da wannan phone number, wato da wannan phone number kenan. So kamar yadda kuke gani dai, za ku kalla yana ce muku wato ku yi confirming din wato WhatsApp number ku. To za ku yi confirming din WhatsApp number ku. Abin da ake nufi da WhatsApp number, za ku zo ne wato ku sa lambar WhatsApp naku a nan wajen, kamar yadda kuke gani gashi nan wajen. Za ku rubuta lambar a nan wajen. Wacce kun sa lambar, za ku sa iya lambar guda tara na baya ne, ba ku sa wannan 27. Kuma wajen yana cewa "WhatsApp number, please enter a 10 digit number phone number, do abuna do not add abuna 234 number." Za ka sa wannan 234 ba, amma lambar da kake WhatsApp za ka sa, domin ba sa so a samu wani fake account na WhatsApp da sauransu, shine suke sa wannan. To wancin ka sa, zaka taba inda kace wato alaman confirm. To bancin ka taba alaman confirm din, kamar yadda kake gani, zaka zo inda aka ce wato wannan me in nan kamar hakan nan, zaka zo kai clicking na me. So kamar yadda kake gani, zai kawo maka wato na me kamar da kake gani. Kamar yadda kake gani da yanzu dan uwa, account ina wato 00 So kamar da kuke gani, wannan account din 00, kamar da kuke gani yanzu, ya za ne ka fara samun kuɗi da wato da wannan website din? To in zaka fara samun kuɗi, zaka ringa liking din bidiyon mutane ne, sai ana biyan ka. To zaka zo nan inda aka ce wato alamar mission kamar haka. So bancin ka zo alamar mission wanda kuke gani hakan nan, to zaka zo ne ka taɓa like, zaka yi like din hoton mutum yanzu kamar da kuke gani. Bari ku kalla, daman da account ina 00 ne ba. So yanzu haka nan zan zo in taɓa wannan alamar like ne a nan wajen kamar haka. To bancin na taɓa like din kamar haka, kuma za ku ga yana ce min "You have received the earning." To kamar da kuke, bari zo inda aka ce me in nan, za ku kalla nawa na samu a wajen. So kamar za ku kalla, yan uwa dai, idan har za ku kula, za ku kalla yadda aka ce wato 150, wato haka na nufin cewa kenan na samu 150, gashi na nan wajen. To sai an ƙara komawa inda aka ce wato alamar mission. So zan zo in ƙara taɓa wato wani like ne. To kamar kuke gani, in har kana free plan, sau uku zaka ka taɓa, amma dai in kana wani plan zaka iya ka taɓa ko sau 10 ne. So kamar yadda kuke gani yanzu dai na ƙara taɓa. So yanzu bari in ƙara taɓa. So ina tunanin yanzu na samu 300, na samu 450, don domin sau uku 150 50 sau uku 450 ne. To na ƙara liking yanzu, na liking ba zai yi ba, za su ce min ai ya riga da ƙare. So kamar yadda kuke gani, yana ce min "The number of mission has been picking today has been set up." So kamar yadda kuke gani, zan zo inda aka ce wato alamar me. So kamar yadda za ku gani, in za ku kula, yan uwa, kamar yadda kuke gani, za ku kalla yadda aka ce wato abin nan ina da 400 da naira 50, wato shine yanzu account ina in. So kuma zai yi kai upgrading, domin wannan free plan din wani lokacin zaka iya zuwa su ce ma ba zai ka sake yi ba, dole sai ka yi upgrading wato zuwa cikin free plan. To zaka iya zuwa ka yi upgrading a nan wajen. Kamar yadda kuke gani, suna da tsararruka da yawa da sauran nawa zaka biya a tsarin, sai su tura ka zuwa upgrading kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kuke gani, zan nuna muku ne wato upgrade nawa suke da shi. Kamar yadda kuke gani yanzu dai mana free plan, mana free ne. So idan kana wannan free, za ka kalla kowane rana za ka ringa samun wato abin nan 450 ne. So kamar yadda kuke gani, amma kuma idan har kai upgrading wato zuwa wannan plan din, za ka biya wato 6,750, za su kai ka wato VIP plan. Kuma sannan kwana 30 za ka yi a wannan plan din, kowane liking kai za su ringa biyan ka 150. Kuma kun ga wannan, dan uwa, ba ƙaramin kuɗi ba ne, za ka samu kuɗi da shi sosai. So kamar yadda kuke gani dai, dan uwa, wannan da shine bayani akan wannan application din. Kuma idan lokacin da alamar withdrawal ɗinka yayi, za ka iya zuwa ka yi withdrawal ɗin shi kamar yadda kuke gani. Bari in gwada shiga muku ta cikin account ina na da in. So kamar yadda kuke, na shiga cikin account ina da domin muku simple abun nan, muku simple bayani da za ku gane. So kamar yadda kuke gani dai, yanzu na shiga cikin account ina na da, na zan zo nan inda aka ce wato alamar me, kamar yadda kuke gani gashi na ƙasa nan wajen. Wajen kun shigo inda me ina, kamar yadda kuke gani ga account ina na wajen. So za ku zo ne kawai ku yi withdrawing, ku taɓa inda aka ce apply to withdrawing, kamar yadda na faɗa da zo da fari. To za ku yi withdrawing ne, kuma kafin ku yi withdrawing za ku zo ku saita wato account ɗinku nawa kuke so a fara biyan ku abun nan kai. Za ku zo ku saita account ɗinku ta yadda kuke so a fara biyan ku. Kamar yadda kuke gani, za ku zo inda aka ce wannan bank card ɗin nan, za ku sa wato bayanan ku na banki a wajen. So kamar yadda kuke gani, za ku sa bayanan ku na banki a wajen, za ku cike wannan form ɗin. Bancin kun gama, sai ku zo ku taɓa inda aka ce wato alamar save. So ni dai yanzu na riga da na yi, bana buƙatar sake yi. So kawai wannan dai shine dan wani shine dai bayani wato akan yadda za ka samu kuɗi da wannan application. Idan kuma kana buƙatar wato hanyar da zai yi ka yi withdrawing na kuɗin ka, muna da video a wannan channel ɗin na yadda za ka samu ka yi withdrawing na kuɗin ka. Idan kana so ka koya cikakken hanyar da za ka samu ka withdrawing ɗin kuɗin ka lokacin da ya taru, dan uwa, shine ka kalla wannan bidiyon. Wannan bidiyon shine zai ma takaitaccen bayani na yadda za ka yi wato ka yi withdrawing na kuɗin ka daga cikin wannan application ɗin, shine ka kalla wannan bidiyon. So jama'a, wannan da shine dai, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin bidiyo na gaba. Mun gode.